Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan fitowa na da taken Bello Turji a cikin masu cuse a cikin kasafin kuɗi. Bello Turji ba ku labarinsa fitowa ta farko ko shi wane ne. To kai wanda ka dibi kasafin kuɗi na Najeriya, ka cusa abin da ka ga dama, ka cusa abin da kake so ba abin da mutane ke so ba, ka cusa ƙudurinka ba ƙudurin mutane ba, ka cusa son zuciya a ciki, ka cusa haɗama a ciki. Menene bambancin ka da Bello Turji? Saboda wannan cusan da kai ba kayi ba ne don mutane, ba kayi ba ne don biya buƙatar mutane, kayi ne don son zuciyarka, ka tara abin duniya da kai da iyalinka. Daɗa duk abin da biyo baya biyo baya. Wannan ɗabi'un naka yana sa da yawan mutane su mutu saboda rashin magani a asibitoci, saboda rashin ruwan sha mai kyau, saboda rashin hanyoyi masu kyau. Saboda mi? Saboda ka sace kuɗin, ka ɗauke kuɗin da ya kamata a kaza, ka kai su an yi kaza a cikin gidanka, a cikin zuri'arka. Ɗabi'unka na sanya 'yan makaranta iliminsu ya lalace, harkar ilimi ta lalace, harkar lafiya ta lalace, harkar tsaro ta lalace. Ɗabi'unka na jawo talauci da yunwa da fatara da ƙuncin rayuwa a cikin mutane. Ɗabi'unka na jawo tsoro da tararrabi a cikin zukatan mutane. Wa'annan ɗabi'un naka fa ba su da bambanci wallahi da ɗabi'un Bello Turji. Kai ne Bello Turjin masu cushe a cikin kasafin kuɗin Najeriya. Har gwamma ma Bello Turji da kai, saboda ka samu dama ne fa ka je majalisa, ka samu dama ne ka samu matsayi a gwamnati. A wannan damar da ka samu, ka yi rantsuwa, ka rantse, ka ce za ka kare dukiyar mutane, za ka kare rayuwarsu da 'yancinsu da mutuncinsu. Kaga ka yi rantsuwa, ka yi alkawari, ka ɗauki amana. Ba inda Bello Turji ya rantsuwa ko ya ɗauki alkawari, ɗauki amana. Ɗan ta'adda ne, ɗan banga ne, ɗan bindiga ne, ba alkawari tsakaninsu, kuma ba magana Allah da Annabi a ciki. Amma kai ka ɓoye a ƙarƙashin tsarin mulki, ka ɓoye a ƙarƙashin rantsuwa da Alƙur'ani ko da Bible, ka ci amanan mutane, ka saci dukiyar mutane. A sanadiyar haka aka sa mata cikin ƙuncin rayuwa, ƙuncin talauci, ƙuncin fatara, ƙuncin ƙishirwa, ƙuncin tashin hankali, tsananin tsafta, rashin tsafta da datti. Aiko wallahi mai wannan ɗabi'un ya fi gwamma Bello Turji sau dubu da shi. Saboda haka kai mai cushe a cikin kasafin kuɗi na Najeriya, da wanda ya da wanda ke yanzu da wanda za su yi nan gaba, wallahi ku ne Bello Turjin kasafin kuɗin Najeriya. Daɗin al'amari shine wallahi duk abin da za ka sata ko za ki sata ko za ku sata ta hanyar cushe a cikin kasafin kuɗi, wallahi ku sata, wallahi ku tara, za a kai lokacin da wannan kujerar da ta ba ku dama ba kwa kanta, wasu ne a kanta. Kuɗin da kuka tara ko sun ƙare ko sun sace ko kuma wani ya anshi. Sannan me kuke takama da shi? Lahiya babu lafiyar, gidajen babu su. Sannan ina da labari mara daɗi da zan gaya maka, zan gaya maki ko zan gaya muku. Za a mutu, in an mutu za a tashi, in an tashi akwai hisabi. Wallahi billahi duk abin da kuka sata na dukiya da gidaje da motoci da jiragen ruwa da jiragen sama da dukiyoyi daban da kuka ake a bankuna, za ku da su a kawunan ku. Allah zai ba ku ƙarfi a ɗora a kawunan ku, kuna tafe da su ku zo a wajen filin fage na hisabi. A ran nan wa'anda kuka masanadiyar mutuwa saboda haɗama ku da hasada ku da cutar ku za su tashi sun kawo ƙarar ku gaban Allah. Duke da kuka sata ga ta a gaban ku, ba maganan ƙarya. Gidajen ku da kuka sata, kuka kuɗi kuka sata, ga gidajen nan da jiragen sama da jiragen ruwa da gidajen mai da komi za ku zo da shi gaban Allah. A wannan ranar gidajen nan da kuɗaɗen nan da jiragen ruwa da na sama da gidajen mai ba su iya ceton ku daga hannun Allah. A wannan ranar mai haƙƙi zai anshi haƙƙinsa, kuma ina maku alwashi wannan ɗabi'un za su yi maku jagora zuwa gida mafi muni a tarihin duniya da lahira.